Tabbas waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu fid dunya, Allah ya tsine musu a duniya. Duk wanda kaga yana wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana wani abu wanda zai bayu ga wulaƙanta shi, to tsinanne ne. A duniyar nan Allah ya tsine masa, wal akhirah, har a lahira, wa adala mu azaban muhina. Allah ya tanadar musu azaba ta kaskanci. Babu laifi mu karanta me malaman tafsiri suka faɗa akan wannan aya. Lamma amara Allah ta'ala bi ta'zimi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya umarni da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gane ko, wa salatu wassalamu alaihi, da yin salati da sallama a gare shi, naha an aziyata, wato an aziyati, ya hana a cutar da shi. Wata wa'ada, kuma yi alƙawari alaiha akan wannan, faqala, ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, duk waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, wa hadha yashmilu kullu aziyati, wannan ya tattaro duk wata cuta, cutarwa da za a yi masa ta kowace magana. Kauliya, ta magana ce za ka yi ka cutar da shi, au fi'iliya, ko a aikace, min sabbin wa shatamin, ko zagi, mun gane ko, ko aibatawa, au tanaqqusu lahu, ko abin da zai jawo naƙasu a gare shi, a ga kaskanci a gare shi, mun gane ko, mun gane wa'annan abubuwan, aw ma ya'udu ilayhi bil aza, ko duk abin da zai koma gare shi da cutarwa. To Allah ya hana wannan. To wanda suke irin waɗannan abubuwa, la'anahumullahu, Allah ya tsine musu fi dunya wal akhirah. Allah ya fi dunya, Allah ya tsine, ai ab'adahum wa taradahum, mun gane ko, a wa man la'anahum fi dunya, a wa min la'anahum fi dunya annahu yuhtamu al-qatl min shat, wato man shatama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa azab. Wato daga cikin wato la'antarsa a duniya cewa Allah ya yanke cewa duk wanda aka same shi da hujja yankakka ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to za a yi masa hukunci gwargwadon abin da mun gane ko. Misali, in har ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sifanta shi da wani abu na wulakanci, to kisa ne a kansa. In kuma mutum wata magana yayi wanda take bata kai cutarwa ba, to akwai ladabi a kansa. Yanzu wanda ya ce in ka ga ƙaton raƙumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kisa ne akan shi. Mun gane, duk wanda ya faɗi wannan magana. Wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam hankaka ne, wallahi tallahi ya kafa. Wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mikiya ne, sarkin tsuntsaye, wallahi ya kafa. Mun gane ko? Ko wani ya buɗe baki ya ce ai manzo Allah sallallahu shi ne baban Annabi Isa alaihi salam, yayi kasafi gare shi, kafirci ne wannan. Dole ne mu lura da irin waɗannan abubuwa, kuma gashi ana faɗa a wannan zamani. Kwanan nan wani Alkarmawi Nazifi ya faɗa, ya ce in ka ga ƙaton raƙumi a mafarki, ka gan shi ƙato, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Raƙumi ai yana daga cikin bahimatul an'am ko? To tunda yana cikin an'am, me Allah ya faɗa akan an'am? Mun san dai dabba. Mun gane ko? Allah ya kaskanta hankalin dabba. Duk abin da ba cikakke ba ne a cikin halitta ba ka danganta shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ai a cikin mutanen ma, kai in annabawa daga cikin annabi zaka ɗauko daga annabawan Allah ka kwatanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kaskanta daraja, domin shi ne shugaban kowa. Mun gane? Eh, ko da annabi ka haɗa, bare dabba. Allah ka tsare mu. To ƴan uwa musulmi, wato wasa da riƙon kai na kashi da lamarinsa tamkar wulaƙanta addini. Mun gane ko? Domin me? Shi ya zo mana da addinin, shi Allah ya ba amanar addinin, shi ya isar mana da addinin. Bayan ya isar da addinin, shi aka ce ma ya koyar da al'ummarsa addinin. Ba wai kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawo maka Alqur'ani ya ja ya koma gefe ya zauna ba ne. A'a, shi da ya kama Alqur'ani kuma shi zai koya maka yadda za ka yi da Alqur'ani. Duk hukunci da ya sauka, shi zai karantar da kai ya za ka yi. Misali, yanzu Alqur'ani ya ce tauhidi ko? To shi zai karantar da kai me tauhidi. Ya ce a tsaye da sallah, ya ake sallah, shi ne ma a gaba, har ma ya ce sallu kamar ra'aytu mun usalli ko? Haka duk abu da Allah ya saukar na hukunci, shi zai maka ƙarin bayani. In ba ƙarin bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ba za mu iya yin addinin ba. Yanzu wanda ya zo ya ce maka Hadisan Annabi duka ƙarya ne, to wannan zindiki ne, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wajibi ne akan gwamnati ta tsiye shi, ta zaunar da shi, domin zai jawo ƙasar bala'i. Kun ga yanzu abin da su masu nan suke yi, wallahi tallahi na rantse muku da Allah, kamar kaza ce ta yi mugun kwai take kwancinsa. Ran da Allah zai turo mana balbalin bala'i akan wa'annan maganganun da suke yi, wallahi tallahi na rantse da Allah, kowa sai ya kuka, na ciki ma sai ya kuka. Ba.